Shi makwabci sai ya kashe makwabcinsa, mata ta kashe miji da cikin hikima ya kashe mahaifinsa. Bayan Allah abin nan ba ya dace duk mai takaicinsa. Allah ka fitar da mu damuwa don alfarmar ma'aikinmu. Kwarai bacci fa ya kare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
To ƙwarai bacci fa ya kare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
Allah zai share kukanmu. To ƙwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
Ni bayani na nufin yi cikin waƙa zan so ku saurara akan halin da kowa yake ciki, manya har zuwa yara. Amma a cikin ta in kaji na yi kure zan so ka min gyara. Akwai matsala amma maganin matsalar nan na hannunmu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
To a yau wasada da cin zarafin juna shine abincinmu, ganin kyashi da karya yau sun mamaye zuciyoyinmu. Gasan girma da bayyana sabo ba ma tausayin kanmu, haka din duka na cikin matsalar hada tauye haƙƙin yayanmu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
To maza ba sa kula da haƙƙin matansu dare da ranarsu, suna cutar da su wani sayin har sai sun ga kukansu, su ma matan da damar su ba sa kara haƙƙin mazajensu. Tsoron Allah mu yayi karanci a sarari da goyenmu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
To annobar cin amana yau ta mamaye zuciyoyinmu, kaucewa faɗar ma'aiki da cin zarafin halin ma'aikinmu. Mun mai da alakaran ba mu tsoron cutarwa ga junanmu, mun daina tsare yaƙin rabu mun koma tsare dukiyoyinmu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
To lallai tilas mu koma ga Allah dan shi ne ya kago mu, mu riƙe gezar ma'aiki da shi ne Allah zai ji tausanmu. Mu guje waran mu koma alak mu takaita dukan bukatunmu, sannan mu kiyaye haƙƙin makwabta sai Allah ya dube mu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
To sannan mu yawaita godewa Allah ba mu da lokacin fashi, tuban mu zuwa ga Allah ta zama cikin dukkan fitar nishi, zikiri da yawa salati mu gane babu abin da ya kai shi, sannan mu takaita bacci da ciya da mu ya zama ranar mu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
Shi Allah baya duban sufofi ko aiki na bayin shi, baya duban sadaukantaka a cikin fili da buyan shi. Ya ce shi zuciya ce muhalli inda yake tajallin shi, to yaya zuciyoyin mu yau suke amsa za mu ba kanmu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
To kokenmu mu kai wa Allah kawai malicin nan da ya yi mu, mu tsaya gare shi dan shi ya san sirrin da yake zukatanmu. In ya so sai ya kore abin da yake damun kasashenmu, amma kuma dole sai mun aje wasu daga cikin halayenmu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
To ba tausai zuciya.
Shugabanni su burin su yayansu, sai mata yanzu su ne kawai suka sa cikin kirazansu. Sun san nauyin mutanensu Allah ya ɗora a hannunsu, sun zama azzalimai sun yi rubda ciki bisa dukiyoyinmu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
To malamai ba su san gaskiya, ba sa aikin da ya dace, hanyar san zuciya sun tsaya kai, hanyar da sun kauce. Rigar daraja da Allah ya sa musu sun tube ta sun kece. Yaya za a yi mu samu abin da muke so a jiyoyinmu?
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
Sai attajirai suna tsawwalawa yayin sai da kayansu, ba sa sauke farashi, ta talakawa za su more su. Zakka sun daina fidda ta, ba sa yin bauta da gabansu. In mun je don mu gansu, da mun je mai gadi ya koro mu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
To yara ba sa biyayya ga manya, manya ba su tausansu, an daina ganin mutuncin iyaye, an take hakokinsu, an ɗau zagin waliyai sana'a, hanyoyinsu an bar su. Allah mun tuba mu dai ka sa laifin wasu kar ya shafe mu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu. Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
To imani ya karanci, makwabci sai ya kashe makwabcinsa, mata ta kashe miji, da cikin hikima ya kashe mahaifinsa. Bayan Allah abin nan ba ya dace duk mai takaicinsa. Allah ka fitar da mu damuwa dan alfarmar ma'aikinmu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
To ya bacci zai yi daɗi halitta kowa na cikin babu, komai ka so ka ɗauka da kai yunƙoro sai a ce babu. Babbar matsalar tsaro ginshiki shi ma a ƙasar mu yau babu. Allah ka tsare mu dan wanda domin alfarmarsa ka yi mu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
Ya Allah mun tuba mun gane ba wani mai banda kai Allah. Allah dan hasbunallahu dan sirrin da ka sa laula. Ya Allah mun yi kamun gaba da Muhammad daga Abdallah. Kai je mana matsalolin mu dan alfarmar shugaban.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
To Allah kai ne kake yi abin da ka so kuma dole shi za ka yi. Matsalan nan tamu ta yi tsanani ba mai yaye ta, kai za ka yi. Satar jama'a ka kore ta dan yalwar ramar ka dan jin kai. Yunwa da matsi ka kore su dan alfarmar Fadima mu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
Ya Allah ka san abin da za mu yi tun kafin ka kago mu. Allah kar ka yi duba bisa aiki koko ɗabi'unmu. Allah kafin ka kage mu dama ka yi batun zunubanmu. Ramar ka muke biɗa rabbana mun tuba ka yafa laifinmu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
Ya manzan Allah ka dube mu dan alfarmar Fatima Binta nazarar liɗifi ka yi mana domin alfarma ta yayanta. A ya Abdalla, yau ma buƙata ta na kara kararta, ka biya ta saboda shehi Tijana, domin shi ka fishe mu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
Ya jama'a, mu yawaita yin addu'a cikin farki da baccinmu, mu riƙe carbi da kyau yanwa daren mu ya zama ranar mu. Mu faɗa wa Ubangiji damuwa yaran mu maza da matan mu, da kan sai mu gamo dakatar kan dukkan damuwoyin mu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
Ya Allah, Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita, Allah dan shugaban Larabawa, alfarmar bakar fata. Allah, Najeriya matsalar da take a cikin ta kore ta, dan alfarmar Mu'azzamu, dan alfarmar Ummu Kulsum.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
Ya Allah, Najeriya arzikin da yake ciki sa ya kasaita. Allah, Najeriya matsalar kidnapping ka ga bayanta. Allah, Boko Haram dan karamcin annabi ka takaita ta. Allah, ka ji tausayin mu saboda sarbara magatan mu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
Ya Allah, domin mazajen da ke ciki kar ka bari mu tozarta. Allah, domin rukun su da sunnar annabi kar mu hofinta. Allah, domin sharifan da ke ciki komai sa daidaita. Dan Ahmad Yaro, Allah saboda buwayar Abasaramu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
Ya Allah, domin sharibu matutan Najeriya ka ɗauke ta. Allah, domin tamamu jinin aldagun Fadima binta, dan alfarmar Habibu Batijani yunwa ka ɗauke ta, dan Sidi Jazulufani cikin barama da basaramu.
Kwarai bacci fa ya ƙare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.
To taka sunan mawaƙin Sharibu ba shine ya yi umarninta, dan umarin ka ce ka yi daidai dan shine ya tsaro ta, kuma shine ya karanto ta, dan dokta tilas ya zama dokta, kuma Ahmad Yarwa shine silar tsayuwa bisa kan kafafunmu. Bacci fa kare. To ƙwarai bacci fa ya kare, mu tashi maza da matanmu, mu dage addu'a ta kan Allah zai share kukanmu.